الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya san abin da zai faru bayan shi, ya dinga faɗin waɗansu maganganu wanda gashi yanzu ta bayyana a fili a zahiri muna ganin su. Muna fatan Allah ya mana muwafaka. Daga cikin abubuwan da ya faɗa, ya ce wata rana wani abu zai faru, al'umma za su yi buri su ce ina ma da Dr. Idris na raye, shi ne zai iya faɗa da irin waɗannan abubuwan kai tsaye. Ya kuma sha yin waɗansu tsokaci muna ganin su kaman wasa. Wani lokacin ma in yayi raddin mu rinƙa jin haushin shi, muna ganin yayi ba daidai ba ko ya zafafa. To amma gashi yanzu abubuwa suna ta ƙara bayyana, musamman game da issue ɗin da ya faru na Alƙali Salihu Zaria, wanda ya je gidan rediyo ko gidan TV na Hadiza Gabon, wanda sananniya ce wadda take fira da 'yan fim da 'yan TikTok. Kwatsam sai ga malami wanda yake tutiya yana malamin addini kuma ya halarci waɗannan wuri, wanda abun kwata-kwata bai yi kyan gani ba. Tana zaune da wani ɗan ƙaramin gyale da ta yafa ta rufe kai, wanda bai rufe kwalliyanta ba, wanda bai ma halasta a ce an yi irin waɗannan abun kana malamin addini ka zauna kai da wata kuna irin wannan gaba da gaba, kana kallon ta tana kallon ka, wanda ya saɓa tsari da yanayi na addini ko yanda addinin Musulunci yake. A ce namiji ya keɓanta da wata mace a wuri irin waɗannan, musamman kuma a ce malamin addini wanda za a ji daga wurin shi a koya ko a ga ɗabi'an shi a koya. Dr. Idris ya yi raddi, ya yi tsokaci akan irin waɗannan da yawa, amma a lokacin har haushin shi muke ji, amma gashi yanzu gaskiya tana ta bayyana. 'Yan uwa, gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Dole ne mu dawo cikin hayyacinmu, mu duba zuwa ga irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Wallahi duk wanda ya gyara ya sani, haka duk wanda ya ɓata ya sani. Muna fatan waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ya zama makomansu. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshenmu, ya sa kar zamiya ko wani jarabawa ya zo ya ɗibe mu wanda za mu karkace daga kan hanya ko turba ta daidai. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu aiki da daidai. Allah ya shiryar da mu, ya ɗaura mu akan turba ta daidai. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.